Tsohon shugaban ƙasar Najeriya, wato Ibrahim Babangida, ya tona asirin abin da ya faru ranar 12 ga watan Jun na 1993 dangane da zaɓen Abiola, inda a jiya 20 ga watan Fabrairun 2025 ɗin nan da muke ciki, IBB ya kaɗa baki ya ce ya ɗauki alhakin soke zaɓen Abiola da aka yi a 12 ga watan Jun 1993.
As the leader of the military administration, I accept full responsibility for all decisions taken under my watch.
Inda hakan da yake nufin cewa Abiola shine wanda ya ci zaɓe a 1993, amma IBB ya sa aka soke wannan zaɓen. Waɗannan bayanan na Babangida sun faru ne ranar gudanar da bikin buɗe sabon wani littafi da ya yi wanda ya shafi rayuwarsa da kuma yadda ya gudanar da ita. A duk faɗin Najeriya, manyan ƙasar Najeriya kaɗan ne waɗanda ba su je wannan taro ba. Tun taƙaice muku dai, a halin yanzu waɗannan batutuwan su suke trending a social media. Kuma wani abu da ba ku sani ba, masana da dama sun fito sun tofa albarkacin bakin su dangane da kalaman da IBB ya yi. Domin har suna kallon cewa ma fa waɗannan kalaman da ya fa lokaci ne Ubangiji Subhanahu wata'ala ya bashi dama ya fito domin ya nemi yafiyar abin da ya faru a wannan shekarar. Wasu ma har suna masa laƙabi da cewa shine mutum mai sa'a a Najeriya a shugabanni, wanda ranar mutuwan shi bata zo ba ya fito ya bayyana wata gaskiya da ake ganin ta ɓuya. Wasu ma suna alakanta abin da cewa tsantsar imani ce ta daɗa shigansa. So babbar tambayar da ya kamata mu ajiye a nan shine, ko kuna ganin cewa kuwa gwamnatin Najeriya za ta bayyana Abiola a matsayin cewar shine wanda ya lashe zaɓen 1993? Waɗannan su ne tambayoyin da suke yawo a zukatan al'umma. Kada bidiyon nan ya tsani, ku biyo ni a part 2, za ku ji me ya faru a 1993 din. Sannan wane ne ya tsare Abiola? Shekara Abiola nawa a cikin prison a tsare? Me ya faru da IBB a wannan lokacin? Sannan ya aka yi General Muhammad Sani Abacha ya karɓi mulki? Duk ku biyo ni a part 2.